من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa masu kallon mu da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a bisa ni'imarsa ya raya mu ya sake maimaita mana wannan lokaci mai albarka, wannan lokaci da muke a cikin farin ciki da murna da zagayowar irin waɗannan kwanuka waɗanda a irinsu ne aka haifi maulan namu Amirul Jaishi, wanda muke fata Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara masa karamar lahira. Babu shakka, kamar yadda ka tambaya, alaƙar Maulana Amirul Jaishi da sauran garuruwa alaƙa ce wacce take mai faɗin gaske, alaƙa ce wacce take mashahuriya, wacce take littafai da yawa za a yi idan za a yi bayani akan wannan alaƙar. To amma alal akasi, idan muka ɗauki alaƙar Maulana Amirul Jaishi da garin Tofa, alaƙa ce wacce take tun lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara masu haɗuwa da babban shehin namu na farko na wannan gari, shine Mallam Ishaqa, wanda yake shine muƙaddamin mu na farko, wanda yake a wannan lokaci ana ɗauke da alƙawari na wuridin Sidi Abdulkadir, amma ba sa haɗuwa a yi jam'insa. Kusan kowa ya riƙe wuridinsa na ahalid dar, wato la ilaha illallahu 166, wanda kowa ita yake yi a wannan lokaci. Idan muƙaddami ya laƙana maka, to shikenan, alƙawari ne wanda zaka ci gaba da yin sa, ko kun haɗu ko ba ku haɗu ba. In dai zarar an idar da sallah ta farilla, to wannan alƙawarin yana nan, haka ake ci gaba da yin sa. To lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa Maulana Amirul Jaishi da shi babban muƙaddam Mallam Ishaqa a aikin hajji, kuma ana tattaunawa, sai alaƙa ta ƙulli cewa ai mu ma muna da intisabi da ɗariƙar Ƙadiriyya. To kuma wannan sai ya sa ɗan uwa ya ga ɗan uwansa, cewa shi ma yana da intisabi da ɗariƙar Ƙadiriyya, ga malam shi ma yana da intisabi da ɗariƙar Ƙadiriyya. Wannan sai ta sa aka daɗa haɗuwa, kuma aka yi alƙawarin cewa duk da Allah ya sa aka dawo gida, tunda an jima a nahiya ɗaya ake, ko a yanki ɗaya ake, ko kace a jiha ɗaya ake a wannan lokaci, sai aka ce to in Allah ya yarda za a samu lokaci a zo a ga ƴan uwa, a gaisa, kuma a daɗa yin tajdidi. Daga cikin abin da muka samu ana faɗa, wanda wannan shine babban muƙaddam na biyu, Mallam Ja'far, yake faɗa mana cewa abin da shi Mallam Ishaqa yake faɗa shine cewa mu muna yin ta ne tsuran abin da ya shafi wuridin, amma zancen mu haɗu mu yi mi'adi, ko zancen a haɗu a yi halara, ko zancen a haɗu a yi wata munasabat waɗanda suke na nishaɗatu na Ƙadiriyya, duka mun taƙaita, ba ma yi. To malam, saboda ƙwarewa wajen da'awa, saboda jan mutane da kora su zuwa ga Allah, sai aka ɗauki nauyin cewa to za a zo a yi wannan tajdidin, kuma a yi izinin a riƙa haɗuwa ana yin wannan wato azkaru na Ƙadiriyya. Malam ya shigo wannan gari a shekarar da za ka iya cewa ko 1948 aka shigo wannan gari na Tofa, kuma aka sami shi Mallam Ishaqa, aka gabatar da juna, kuma aka yi tare sosai irin yadda ya kamata. Wannan ce ma ta sa idan ka ɗauki littafin malam ɗin cikin Subahatu, za ka ga inda yake cewa ya faɗa da kansa cewa: "Alhamdulillahi alladhi qad jarrada abiduhu liyaktumu Muhammada, summa salatu wassalamu bahi ala Muhammadin rasulillahi wa alihi wa sahbihi al-asyadi wa tabi'ihim madal abadi. Wa ba'du, lamma an hadana al-hadi linashri hadha ad-din fil biladi, hamamtu an azhaba nahwa Tofa kaima uzila dararan mukawwafa." To wannan shine ya fito mana ƙarar da cewa ga inda malam ya faɗa da alƙalaminsa cewa ya zo Tofa domin a kauda babban abin da ake kira darar, ma'ana wata cuta ta jahilci, shine a shiryatar da mutane.
Kawo wato abin da ake cewa shiriya. So da haka wannan alaƙa ta malam ta haifar da abubuwa da yawa. Kuma a zuwa ƙarshen ƙasida ma dai yana faɗar cewa an yi masa tarban da ya sha mamaki, kuma ya ga irin yadda masoya 'yan uwa suka yi, kuma suka rabu cikin kuka da farin ciki da ba a son rabuwa. A ƙarshe wannan ne ya jawo aka nashara, wato muƙaddamai suka ƙaru, aka yi ta fito da nishaɗatu. Wannan ce ta sa Malam Ishaqa ya ɗauki ɗansa na cikinsa, shine muƙaddam na uku, Malam Ɗahiru, da shi da Malam wani Malam Adamu da sauransu dai manya dattawa a wannan lokaci. Aka tura su suna matasa, suka je suka koyo yadda ake bandirin. Aka nuna masu cewa kowane abu da ake faɗa a bandirin nan ga sunan Allah da yake fitarwa. Wannan ce ta sa Tofa ta shahara, ta bunƙasa, ta iya, domin ita koyon bandiri a wajen Tofa, wato a gaban malam aka yi shi, kuma zaratan matasa aka tura suka koyo wannan. Wannan ce ta sa aka samar da muƙaddamai. Kusan kowace unguwa da ke garin Tofa akwai muƙaddamai, akwai kuma waɗanda aka tura suka koyo karatu domin su zo su daɗa nashara wannan da'awa. Daga cikinsu akwai shi mahaifin nawa, wato Mallam Usman Aliyu, wanda shine headmaster na farko a makarantar malam, wanda malam ɗin ne ya zaunar da shi, ya ƙyanƙyashe shi, ya kuma yi izinin a zo a buɗe wannan makaranta, wanda duk wanda zai ji wannan ya tabbatar cewa wannan makaranta da malam ya assasa mana tana ɗaya daga cikin natijar ziyarar malam a wannan gari. Ba wannan ba, banda makaranta da malam yake da ita, banda muƙaddamai da malam yake da su, banda muƙaddamai na kewayen gari, malam ya kai har yana da gida a garin nan, wanda akwai lokacin da akan ɗebo iyali a zo a yi irin abin da ake cewa nishaɗi, a kwaso iyali a zo da abinci da komai, a zo a kwana ɗaya, a kwana biyu, da a gaggaisa muƙaddamai na cikin gari da na gefe, a zo a yi ta abubuwa waɗanda suka shafi wato ta'alimatu da irshadatu. Ba ma mantawa, daga cikin abin da aka sanar da mu, akwai lokacin da malam ya zo ya karantar da Sahihul Bukhari, babin da yake magana akan alwala a garin Tofa. Aka yi shi kuma a aikace. Wannan yana daga cikin koyarwar malam wacce a Tofa ba za a manta da ita ba, cewa malam ya zo da Sahihul Bukhari a wannan lokaci da maulan namu Malam Yusuf Makwarari shi aka sa ya aikata a aikace a matakin farko. Sannan aka kira wani dattijo yana nan a nan a Tofa, Allah ji kansa, ya rasu, jikokinsa suna nan, shi aka sa ya maimaita a karo na biyu. Sannan aka sa shi mahaifin nawa a karo na uku, Malam Usman Aliyu, shi kuma ya maimaita. Maimaitawan malam wannan ce ta sa aka yi masa izinin cewa to dukkan matasa irinsa da waɗanda suke biyo bayansu su zo su koyi yadda ake alwala, a koyi yadda ake ibada a aikace. Kuma malam ya ƙarrara mana littafin, ma'ana ya tabbatar mana da littafin Ahalari a matsayin muƙarrar, wanda shine manhajin da za a ɗori a kansa a koyar da ibada irin yadda ya kamata. Yana daga cikin wato natijar da wato alaƙar malam ta haifar a Tofa shine akwai garuruwa waɗanda suke kewaye da mu. Idan ka ɗauki irin su Kwaure, ƙasar Yanoko, idan ka ɗauki irin su Dagurba a ƙasar Gajida, idan ka ɗauki irin su Masallacin Ƙasa a ƙasar Dindere, idan ka ɗauki irin su Kaɗane, idan ka ɗauki irin su Wangara da sauran garuruwa waɗanda suke sun yi mujawara da Tofa ɗin gaba ɗaya, sai suka zama a Tofa ce hedikwatar su ta zuwa karɓar wannan shiriya da kuma karɓar wannan wato haske na Sidi Abdulkadir da haske na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wannan haske da malam ya kawo mana a wannan gari. Wannan ce ta sa a halin yanzu akwai masallatai da ba za su gaza guda 10 ba a cikin garin Tofa, waɗanda kowanne akwai muƙaddami, akwai naƙibi, akwai shawus, kuma akwai ranar da ake halara da kuma dukkan nishaɗatu na wato a wannan tafarki namu na Ƙadiriyya. Kai, ba wannan ba, yana daga cikin natijar da ziyarar malam ta haifar cewa banda makarantun nan, har ya kai ga akwai abin da ake cewa alaƙa tsakanin sarakuna, ko mu ce masu mulki, da kuma gidan Ƙadiriyya, wanda wannan alaƙa ce ƙullalliya wacce malam ya ƙullata, kuma ya sa aka kai ziyara ga waɗanda suke masarauta a wannan lokaci, har suka ji daɗin irin yadda malam yake zuwa a gumza zikiri. Akwai ranar da aka zo ana fama da fari, aka ce to a roƙi malam ya yi izini a zo a yi zikiri, a roƙi Allah, Allah ya ba mu ruwa. Malam ya ba da adadin da za a bayar, aka ba da wani adadi na istighfari 881,000.
In ban manta ba, aka yi wannan adadi. Allah cikin ikonsa, iya inda wannan jama'a take a nan gurin aka yi ruwan, sai dai aka ga ruwan yana kwararowa cikin gari. Wannan ta sa aka ɗauki hankalin waɗanda suke masu sarauta a garin, suka nemi cewa lallai a zaga cikin gari a yi irin abin da ake cewa maukibi, kuma hakan aka yi, aka samar da ruwa. Bayan an yi wannan, aka tabbatar da malam wani fili da ake kira Dara Zikiri, yana nan kusa da sakatariyar Tofa a halin yanzu. Idan ka wuce ta kaɗan daga hannunka na dama, hannunka na tafiya, to akwai guri yana nan ana ce da shi Dara Zikiri. Halak malak aka danka wa malam. Kuma duk wanda yake mai ɗariƙar Ƙadiriya ya san cewa wannan gurin ana zuwa don roƙon ruwa da addu'o'i. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana albarka, ya ba mu albarkacin su. Abubuwan suna da yawa, amma a gurguje zan cika sa da cewa yana daga cikin natijar da malam ya haifar mana a wannan gari, cewa mu ma ga mu waɗanda muke na can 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 ƙasa, amma Allah ya sa an mana izini mu karantar da Tajul Jami'i lil Usul ta hannun Maulana Halifa, Allah ƙara masa lafiya. Kuma aka yi mana izini cewa mai karatu waɗanda suka shafi karantarwa da azumi da dukkan abubuwan da mu ma daga nan ɗin muka tsotsa. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jaddada rahama ga malam, kuma Allah ya ƙara albarka, Allah ya ji kan magabatan namu baki ɗaya. Wannan gidan talabijin, Allah ya ƙara masa albarka, ma'aikatansa Allah ya ƙara masu basira. Dukkan abin da ya dame mu, Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana maganinsa. Kuma muna fata Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya maimaita mana irin wannan haɗuwa ta alkhairi, Allah ya maimaita mana irin wannan mawalidi na alkhairi na albarka, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad as-sabiq lil haqqi nuruhu wa rahmatan lil alamin zuhuruhu adam mara min kalbika wa man baqiya min wasila salatan tastagriqul arda wa tihiru bil haddi salatan la gayata laha wa la muntaha wa lan ila salatan bi dawamika wa ala alihi wa sahbihi wa sallam misli dhalik. Alhamdulillah.